Sani akwai darussa muhimmai da ake koya a cikin azumin ranar Ashura. Daga ciki akwai Musulunci har kullum yana bambanta musulmi da kafiri a halinsa ne ko a maganganunsa ko ayyukansa. Musulunci baya so ya haɗa hanyarsa ta wanda ba musulmi ba. Saboda haka a azumin Ashura kaɗai za mu gane hanyar jirgi daban, ta mota daban. Musulmi an raba shi da duk abu ne ya shafi Yahudanci ko kafirci. Domin kuwa Musulunci ya kira musulmi ya saba Yahudu da Nasara wajen cewar ya yi azumi ranar 9 ga wata. Domin ya inganta daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, cewar ya ce ku saba Yahudawa, ku riƙa yin azumi 9 ga wata tare da 10 ga wata. Su Yahudawa asalan su suke yin azumin ranar 10 ga wata. To amma don a bambanta musulmi da kafirci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana cewa a riƙa yin azumi ranar 9 ga wata. Saboda haka duk wanda zai azumin ranar Ashura, to ana so lalle ya yau ranar 9 ga wata. In bai samu yi ranar 9 ga wata ba yau, ya yi na gobe, to ana so ya yi na 11 ga wata ranar Lahadi.